بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيد الأنام محمدا صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجهم واقتفى على آثارهم إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na Asabar, daren Lahadi 22 da watan Rabi'in al-Awwal, bayan hijirar ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 45, wanda ya dace da 7 da watan 10 miladiya 2023 idan tarihi ya inganta. Wannan shine zama na 22 a cikin wannan darasi da muke gabatarwa na wannan littafi na Umdatul Ahkam a wannan masallacin mai tarin alkhairi da albarka na Darul Hadith da yake wannan unguwa mai alkhairi da albarka ta Tsimitau a wannan gari namu na Tawa, Jamhuriyar Niger. Allah subhanahu wataala ya dacar da mu. A satin da ya gabata, a cikin darasi na 21, mun tsaya ne akan hadisi na 126, wanda yau za mu tashi sabon karatu, babi na 29, babul khushu'i fi salati, babi wanda ya zo ya karantar da mu yin khushu'i, samun natsuwa da kankantar da kai a halin da ake yin sallah, domin mafiya yawan mutane suna yin sallah ne amma babu natsuwa a cikin ta, babu khushu'i, babu girmama Allah subhanahu wata'ala. Wani fa in yana sallah kai ka ce ba fa ibada yake yi ba, saboda kwata-kwata hankalinsa baya akan abun da yake yi. Allah subhanahu wata'ala ya shirye da mu da al'umma mu baki ɗaya. Allah ya dora mu akan daidai, ya kuma raya mu akan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tada mu ranar tashin alkiyama akan sunnar shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Gabanin mu shiga cikin hadisi ko cikin babin mu, muna ta'aziyya wa dukkanin illahirin ɗan ƙasar Niger bisa rashi da aka yi a kwana 4 suka wuce na jami'an tsaron wannan ƙasar wasu da aka kashe, wanda nan cikin wannan jihar ta Tawa an kai musu farmaki, an kashe alal aqal kusan mutum 80 ko kuma abin da ya wuce haka. A jihar Tillabéri shi ma an kai irin wannan farmaki, wa'inda suna nan ne ba don komi ba sai don kare wannan ƙasar da kuma 'yan ƙasa. Muna fata Allah subhanahu wataala ya gafarta musu, Allah ya karɓe su a matsayin shuhada, kuma duk wanda yake da hannu wajen akawa wa'annan sojojin hari na kusa da nesa, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya saka muna bisa abin da suka yi musu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala yadda suka sanya dange da ƴan uwa na wa'annan mamatan damuwa, su ma Allah ya hada su da damuwa har a tashi alkiyama. Duk wanda ke da hannu a wajen akama Nijar hari, in mai shiryuwa ne Allah ya shirye sa, in bai shiryuwa Allah kai ka san abun da ya kamace sa. Fir'auna ma bai sha ba a hannunka, Karuna baya iya kuncewa, bai kunce ba.
Bil'ama dan Ba'ura ma haka, ga su Namruz, ga su Abu Jahal. To Allah kai masa iya daidai abin da ya dace da shi. Allah subhanahu wataala ya kare wannan ƙasar. Ya Allah, ka kare ta da kariyarka. Allah ka iya mana abin da ba ma iyawa. Allah subhanahu wataala ya datar da mu baki ɗaya. Abu na biyu, ɗan uwa, muddin ana buƙatar a samu kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasar ko kuma duk a illahirin ƙasa ta duniya baki ɗaya, ko a gidanku ko kuma a unguwarku ko a garinku ko a ƙasarku, hanyar zamun zaman lafiya musulunci yayi bayanin su. Abu na farin, dole a kiyaye shirka da Allah subhanahu wataala. Matukar za a dinga hada Allah da wani, to ba yadda za a yi a samu kwanciyar hankali zaman lafiya. In kullun kowane ɗan ƙasar Nijar zai sauke Alƙur'ani so 1000, muddin ana gama Allah da wani, to wallahi ba yadda za a yi a samu natsuwa da kwanciyar hankali. Sharɗin samun zaman lafiya musulunci ya karantar da mu shine kada a hada Allah da wani a wajen bauta. Dan haka mu ji tsoron Allah, mu raba kanmu da hada Allah da wani a wajen bauta, mu daina shirka. Kowa ya tuban ma Allah subhanahu wataala. Abu na biyu daga cikin abun da ke kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali, wallahi akwai haɗin kai. Dole sai an haɗa kai. Ba yadda za a yi ƙasar nan ta zauna lafiya matuƙar ƴan ƙasa ba su haɗa kawunan su ba. Akwai buƙatar a zamanto tsintsiya madaurin ki ɗaya, ya zamanto abin da aka sawa gaba guda ne, shine ya za a wanzar da kwanciyar hankali zaman lafiya. Abu na uku, kira zuwa ga jagorori. Muddin kuna buƙatar a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin al'umma, to ya san dole sai an dinga kwatanta adalci a rayuwa, tun daga sama har ƙasa kowa ya zamanto adali. Matukar za a dinga zaluntar bayun Allah, to fa haƙƙin su Allah ba zai bari ba. Ina fatar mun fahimta, haƙƙin su Allah ba zai bari ba. Akwai buƙatar su shugaban ne su zamanto adilai, wa'inda ake jagoranta su kwatanta adalci, sai Allah ya taimake mu a rayuwa. Abu na huɗu jama'a, shine dagewa da addu'a. A zamanto an dage da addu'a, kuma in za a yi addu'a mu daina yin addu'a akan abin da bai da tabbaci daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In za mu yi addu'a mu dinga bincikar ya annabin Allah ya fuskanci abokanan gaba, wanda irin addu'o'i yayi kuma ya karantar, to su ya kamata mu yi. Duk abin da bai zo ba daga harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma babu wani ijtihadi sadidi a kansa, to mu guji irin wa'annan abun. Domin wata addu'ar ma har da shirka dake da kai cikin ta. An ɗauki matsayin Allah an baiwa wani mahalici, wani abun halitta, kuma ana son Allah ya biya buƙata, wannan baya yiwa. Sannan kuma mu dinga yin tawassuli da aikin alkhairi mu wajen addu'a. Ka karanta alqur'ani, to kai tawassuli. Shi in musiba ta zo ba qur'ani ake karantawa ba, a'a, shi qur'anin daman ko da shi ake dinga karanta shi, amma zaka iya karanta qur'ani kai tawassuli da wannan alqur'ani, ka nemi Allah ya biya maka bukatarka. Ina fatar mun fahimta. Amma bai tabbata ba a sunnar annabin rahama cewa in wani abu ya sabka na musiba a zo a karanta qur'ani, baya cikin sunna. Me ake yi? Tawassuli ake da alqur'ani. Shi kuma qur'anin da mun sai ya zama to maka kodo shi kana karantawa. Ina fatar mun fahimta. To a dinga tawassuli da aikin alkhairi, da tausayawa bayun Allah, da azumin da wasu bayun Allah suke yi, da istighfari da salatu Musa, ai tawassuli da wa'annan ababen. A zauna a maida ma Allah al'amarinsa, a tuban ma Allah subhanahu wataala. Shine gaba ta biyar, tuba. Kowa ya san irin abin da yake wa Allah na laifi. Shi kuma laifi wa Allah na daga cikin abin da ke sanya Allah ya jarrabi al'umma. Ko kun fahimta? Daga muddin lokacin da aka saba ma Allah subhanahu wataala, to an darka ko an motso yaki da Allah subhanahu wataala. Shi yasa in muna son Allah ya kuranye muna wannan abun, wallahi sai mun zamanto muna mai da al'amari, muna tuba zuwa ga Allah subhanahu wa tuba na gaske. Duk wanda ka san ka zalunta ka ne me yafi maka, duk wanda ka ci amana sa ka ne me yafi maka. To cikin irin wa'annan ababen Sai Allah ya tausaya muna. Abu na ƙarshe da zan rihi akan sa shine zuwa ga 'yan kasuwanmu. Kwanciyar hankali, su san cewa fa idan ƙasa ba ta kwance cikin, ba ta zura cikin kwanciyar hankali, ba yadda za a zo a buɗe shago balantana a kasa har a yi ciniki. Haka ne? Idan ba kwanciyar hankali a cikin ƙasa, ba yadda za a zo a buɗe shago a kasa balantana a yi ciniki. To wasu daga cikin mafiya yawan ƴan kasuwa suna amfani da wannan damar ta jarrabawa da Allah ya jarrabe mu akan su kuntata wa bayun Allah. To abin da zan faɗa a nan shine da babban murya: in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'atum falaha. In kun kyautata, na race da Allah, ba kuma kowa ba, kanku ne kuka wa. In kuma kuka munana, ba kowa ba ne kuka wa, wallahi kanku ne kuka wa. Kada ku manta ba, akwai talakawa bila adadin da ba sa da aikin komi, kullum addu'ar da suke yi shine Allah ya kawo kwanciyar hankali, zaman lafiya. Cikin wayannan akwai wanda bai da abin da zai ci. Kuma balma wallahi lazim wala Allah, cikin duk taron da za a yi addu'a, mutum ɗaya ne Allah zai diba zuciyarsa, Allah ya karɓi addu'a ta dalilin shi. Kuma kai ka sa shi cikin halin haulayi, kuma shi wannan ta dalilin shi ne Allah ya rangwanta muku. Ashe ya kamata kai tunanin wannan bawan Allah bai kamata da shi a cikin musiba ba. Kuma su san cewa shi duk wanda Allah ya riga ya kaddara ma shigowa wannan duniyar, to ko ana ha maza ko ana ha mata, abin da Allah ya rubuta masa ne ya samu sai ya same sa. Abinda Allah ya rubuta masa ne ya ci sai ya ci sa. Baka iya hana kuma baka iya sawa. Ashe ya kamata ku siffantu da siffar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma abun al'ajabi, abun ban shawa, yana da wuya ka ji malami, ban san annan wasu garuruwa ba, amma a Tawa kusan duk malamai in suka tashi addu'a suna addu'a in kasuwan manya da ƙanana, Allah ya sanya albarka a kasuwancin su, Allah ya kawo buɗi. Ku saboda Allah yanzu da wannan za ku saka wa malaman da suke muku wannan addu'ar, dala na kuke ba su? Mi suke buƙata gare ku? Mi suka ce ku yi musu? Wannan lita iya ha udhunun wa'iya, kunya mai kiyayewa ta kiyaye. Amma ina rantse muku da Allah, muddin aka ce haka za a dinga rayuwa, farin ciki ku shine bayun Allah su shiga cikin damuwa, to na rantse da Allah kuma ku jira ta ku dan tana zuwa. Sunna ce ta Allah, duk wanda ya kyautata wa bayun Allah sai Allah ya kyautata masa, koda kafiri ne. Koda kafiri ya tausaya wa bayun Allah, wallahi sai Allah ya tausaya masa. To min babi aula kai musulmi mai imani ka tausaya wa bayun Allah, Allah ya tausaya maka. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama'i. Jama'a, ba yawan tara kuɗi ba ne ke sa a samu kuɗin nan fa. Inda yawan tarawa ne, inda kun shaka wanda kai ka san ko da aka yi kana neman kuɗi, inda ya je wajen neman kuɗin kai baka je ba, abinda ya taka kai baka taka ba, amma ganin daman Allah sai ya baka shi ya hada masa. Wallahi akwai hikima a nan. Allah subhanahu wataala ya datar da mu, kuma muna fatan wannan nasiha za ta shiga cikin kunnan su ɗan kasuwanmu. Jama'a, mu je karatu ko wannan nasihar ta isa. Me wa'astuwa zai wa'astu. Malace babul khushu'i fi salati, babi wanda ya zo ya karantar da mu yin khushu'i a cikin sallah, domin shi khushu'i na daga cikin abunda shine ruhin sallah. Kasan jiki in babu ruhi cikin sa bai da amfani. Idan aka ce ga gangan jiki babu ruhi a cikin sa, me amfanin sa? To haka sallah in ba ta da ruhi, to wannan sallar bata kai sallah ba. Sannan kuma ana ƙarawa mutum da shi ne Allah yake dubi a baka lada ko kuma a rage maka lada. Ana dubin khushu'i ne a sallah sai a baka lada ko kuma a rage maka wannan ladar. Shi yasa Allah ya yabi masu khushu'i a cikin sallah. Allah ce wallazina hum fi salatihim khashi'una. Daga cikin sifar bayan Allah nagartatu game da sallarsu, suna kankantar da kai, suna da khushu'i a ciki. Allah ce wa'annan su ne a ƙarshe ce ulaika humul Warithuna su ne wanda Allah zai gadarwa da aljanna. Allah ya sanya muna ciki. Jama'a, mun fahimci karatu? Mala ya ce alhadisu sabi'u wal 20 ba'da al mi'a, hadisi na 128. An Aisha radiyallahu anha, an samu daga Aisha matar ma'aikin Allah, Allah ya ƙara mata yarda. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, tabbas ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa, salla fi khamisatin laha a'lam. Manzon Allah sallan yayi salla da wata riga, ita ce khamisa, wata riga wadda wannan riga laha a'lam, tana da zane-zane. Wannan rigar tana da zane-zane. Ko kun fahimci karatu? Annabi sallan yayi sallah da rigar da akwai zane-zane a cikin ta. Fa nazara ila a'lamiha nazratan, sai manzala sallan yayi dubi zuwa ga zane-zanen duba. Yana sallah sai ya dubi wannan zane-zanen. Falamman sarafa, lokacin da ya ida sallar sa, qala, sai ya ce wa sahabbai: idhabu bi khamisati hadhihi ila Abi Jaham, ku je wa Abu Jaham da wannan rigar tawa, wa atuni bi anjiba niyyati Abi Jaham, ku zo min da alkabbar Abu Jaham, fa innaha alhamatni anifan fi salati, domin ita wannan rigar dazu ta shagaltar da ni an salati, akan sallata. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sallah da riga, to akwai zane tire tire tana kamar da san kace a wannan rigar. To yana sallan kuma sai yana kallon, sai yana ganin wannan desan kin, ya kalle ta da kyau kuma yana cikin sallah. Kaga kallon wannan abun zai sanya ya rasa khushu'i a cikin sallah. Lokacin da ya ida dan take, sai ya ce wa sahabbai, ya cire wannan rigar, sai ya ce wa sahabbai: ku je da wannan rigar, ku je da wannan rigar wajen Abu Jaham, ku je masa da wannan rigar, na ba sa ta kyau, hadiya, kyauta, ku kai masa ita. Wa atuni bi anjibaniyati Abi Jaham, ku zo min da alkabbasa rigarsa wanda ba ta da tire-tire, wanda wannan rigar ba ta da tire. Ina ba ta mun fahimta. Yace saboda dalili, fa innaha alhamatni anifan fi salati, dazu dan gaji an ce anif ana nihin dazu, dazun nan ta shagaltar da ni a cikin sallata. Daga cikin fa'idar wannan hadisi, jama'a, shine ana karantar da mu in za ka yi sallah ana buƙatar ka gudu duk abin da zai sa ka tunani, ka samu natsuwa da khushu'i a cikin sallah. Duk wani abu da zai ja hankalinka ka bar sa. Sannan kuma an kyamaci a cikin masallaci ado, a tazzane saban ginar masallaci da in mutun ya zo sallah zai shagaltar da shi, makaruhi ne inji malamai. Da rubutu irin take hausa suka ce hatta ayar Qur'ani ma bai kamata a rubuta ba, saboda zai zo wani in ya zo ma shi zai tame da ma hankali yana karanta. Irin kuma wasu suka ce irin wayannan lawa'ih da ake tsahawa na azkar duk da cikin abun da yake shigaltar da mutane. Wani ya zo kawai sai yana ta kallon bangon masallaci, ai mai a mai gina suna fencir mai kyau, an yi wani zane, ya zo kawai shi zai dinga kallo. Kaga an samu matsala ko zaka masu gina masallacin ne sai su kiyaye. Abu na biyu, a wannan hadisi yana karantar da mu muhimmancin yin hadiya, kyauta, ba da tuku kyauta. Ita kyauta daban da sadaka, sadaka daban, kyauta daban. Ita sadaka ana baiwa mabukaci ne, sadaka ana baiwa wanda ke da buƙata ne, ko kun fahimta? Amma kyauta, ko da mutum ya fi ƙarfin abun, ana iya bashi shi kyauta. Kamar da manzon Allah baya cin sadaka amma yana cin kyauta, kuma duk family kinsa ba mai cin sadaka amma ana ba su kyauta. Sannan kuma yana karantar da mu wannan hadisi cewa babu laifi idan mutum ya baka kyautar abu.
To in kaga akwai wata matsala kana aika mai da mai, amma kai masa bayanin dalilin da saka mai da wannan kyautar. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Mala ya ce babi na 30 ko babul jam'i baina salatayn fi safari, babi wanda yake karantar da mu hada sallah guda biyu a cikin tahiya a halin balaguro. Idan mutum yana cikin halin bulaguro, to musulunci ya sawwaka masa cewa zai iya yin sallah, ya hada salloli guda biyu saboda tausayawa na addinin musulunci. A lokacin da mutum yake cikin balaguro, to akwai rukhsa gare sa, sauƙi da aka ja masa na sallah ba a yin ta sai lokacin ta yayi ko. To wanda ke cikin balaguro musulunci ya shar'anta masa, sai aka shar'anta mutu in zaka hada sallah ana hada azhar ne da al'asar tare, magariba da lisha ita subahin kuma ita kadai ake yi. Ko bai ji karatun? Azhar la'asar ana hada su, ayi jam'ikin su, a hada su ayi su tare. Magariba da lisha'i ana hadawa. To za mu zo mu ga ya ake hadawa. Malati al-hadith as-samin wal 20 ba'da al-mi'a, hadisi na 128, ana Abdullahi bin Abbas, daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya kara musu yarda. Qala ya ce kana rasulullahi, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, yajma'u bayna fi safari bayna salati az-zuhri wal 'asr, ya kasance yana hadawa a cikin halin balaguro, a halin balaguro yana hada sallar azhar da la'asar. Idza kana ala dhahri sayrin, in har annabin Allah ya kasance a cikin halin na asayr na tahiya. Wa yajma'u bayna al-maghribi wal 'isha, kuma yana hada sallar isha'i da sallar magriba, sai ya hada magriba da isha'i yi su tare. Wannan hadisin al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi, haka ma al-Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi. Ashe daga cikin ma'anar hadisin shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana hada sallah guda biyu a halin balaguro, lokacin da azhar da al'asar sai su tare, magariba da isha'i sai su tare. To abin da malamai suka yi saɓani akai a cikin hadawan, ya ake hadawan kuma ya kamata a hada, kuma ya hukuncin hadawan. Diyar cikin sahabbai da mata bi ai sun tafi akan ila jawazi aljam'i taqdiman aw ta'khira, suka ce ba laihi mutun zai iya hada sallah da ɓangare guda biyu, ko yayi taqdimi ko yayi ta'khiri. Taqdimi shine ya gabatar da wata sallah. Misali sai a ce kana saman hanya kana bulaguro, to in zaka yi jam'u taqdim lokacin azhar yayi, sai kuka tsaya iskal, sai kai azhar kuma sai ka tashi kai la'asar lokacin ta bai kai jam'u taqdim, ka gabatar da la'asar ita lokacin ta bai ba, ai azhar lokacin da ya shigo, ka kai taqdim. Ta'khir kuma shine sai ka bar azhar kin sai la'asar ta zo sai ka yi ta, sai kai azhar sannan kai la'asar. To mafiya yawan daga cikin sahabbai da mata biyai sun tafi akan halaccin yin wannan, kuma wannan shine mazhabar al-Imam Shafi'i da al-Imam Ahmad da al-Imam Thawri alaihim rahmatullahi ta'ala. Ina fatar mun fahimta. Sai magana ta bi ta malamai shine maganar al-Imam Abu Hanifa da abokanansa da kuma al-Imam Hassan da Nakhai, suka ce bai kamata mutun ya hada sallah ba. Suka ce bai kamata ya kai jam'i taqdim ka hada salloli ba. Suka ce su a gonsu bai kamata ba. Sai dai abin da zaka yi shine zaka yi jam'u suri. Kusan jam'u suri? Jam'u suri shine yanzu misali sai a ce sallar azhar tana shiga ƙarfe 12 da minti 27 misali ko da 30. La'asar tana shiga ƙarfe 3, ai ƙarfe 4 ba minti 5 misali nake bayarwa, ƙarfe 4 ba minti da kuma minti 10. To yanzu idan azhar ta shigo kai ba za ka yi ta ba, sai saura minti 5 a ƙare lokacin ta ya fita za a shiga la'asar. To sai kai arwallaka, sai kai sallar la'asar. Kana ƙare azhar Lokacin ta yana mi ya ita lokacin la'asar ya shigo. Kun fahimta? Zaka bar azhar ne sai gab la'asar ta zo, sai kai azhar cikin lokacin azhar, ba cikin lokacin la'asar ba. Zaka yi azhar cikin lokacinta, amma kana idawa kuma la'asar ta shigo, sai ka tashi kai la'asar. To wannan shi ake cewa jam'u suri. To suka ce in ba wannan ba, to bi halitta ba a hada sallah guda biyu. Wannan shine fatawar al-Imam Abu Hanifa. Ibn Hazm da wata ruwaya daga al-Imam Malik suka ce zaka iya yin jam'i amma banda jam'u ta'khir. Suka ce zaka iya jam'u ta'khir banda taqdim. So a gunsu mazhabar Malikiyya da fatawar al-Imam Ibn Hazm shine cewa ba za ka iya yin sallah ka jayo wata sallah ba. Misali da muka ce za ka iya yin azhar a wata fatawa ta su al-Imam Shafi ko, shine cikin lokacin azhar sai kai la'asar ka ci gaba tafiyar ka. To su malaman Maliki suka ce a'a, ba za ka yi ba. Ya za ka yi? Suka ce shine kana iya ka bar azhar ki sai lokacin ta ya fita, sai ka hada sai kai azhar, sai ka yi ta a lokacin la'asar. Za ka iya yin ta'khiri, ka jinkirta sallah, amma baka jayo wata lokacin ta bai baka yi ta. Ba sa ku bai karatun ba. Eh, kun gane? Kun ga fatawa guda nawa muka ba da? Auli guda uku. Na farin zaka iya yi ka jayo sallah ko ka jinkirta. Nabi suka ce kwata kwata ma ba a yi sai jam'u suri. Na suka ce a'a, zaka iya yin ta'khiri amma banda taqdimi. Ina fatar mun fahimta. To wannan shine maganganun malamai akan abin da ya shafi jam'i, ala sallah guda biyu. To wanne ne mafi inganci cikin wannan maganganun? Zance mafi inganci a cikin wannan zancen shine zancen fari, cewa zaka iyawa. Mu a nan mun aje mazhabin Malikiya, ya a nan mun aje ta Maliki, sai dai tayi haƙuri. Muna tare akan da ra'ayin sahabban Annabi Muhammad, duk da su ma sun kawo dalilai. Su al-Imam Malik kai tsammanin aka suka kullata, a'a, sun kawo dalilai, sai dai dalilan bai kai hujja su ƙarfi su bai kai na wa'inci ne ya ba. Tunda manzon Allah yayi, to kuma shikenan magana ta kare, qudiyal amru alladhi fihi tastaftiyan, an kare zancen. Ina fatan mun fahimta. Wannan kuma shi muke akai, Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Sai dai mu hana kowa ba shi nashi fahimta. To sai a nan kuma sai suka ce to menene ke sa ayi jami'i? Tahiya ce. To bancin tahiya, bulaguro, akwai wani abu da ke sanya mutun yayi, duk da kanta tafiya ayi saɓani. Menene ake ce wace tafiya ce ke sa mutun yayi jami'i? Wasu ka ce in ba ta kai kwana biyu ba to baka iya kai hada sallah guda biyu. Wasu ka ce a'a, da ka bar garin ku ne kai tafiyar da ake ce ma bulaguro da to zaka iya, wanda kuma shine fatawar da muke akai. Kana barin garin ku inda da sunan bulaguro ne, wani na yi bulaguro, zaka ce Sokoto ka dawo cikin wuni ɗaya, zaka iya jami'i ka hada su ba laifi. Sabanin wasu malamai suka ce sai in har zaka yi kwana nawa? Kwana biyu. Mun fahimta? To akwai kuma abin da ke sa hada sallah banda tahiya, shine ruwa. In ana hadari, hadari na daga cikin abin da musulunci ya shar'anta. In ana hadari baka ma ka zo masallaci, an sawwake maka, saboda wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Sallah an doke maka a masallaci. Hadisi ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, al-Imam al-Bukhari fitar da shi, hadisi mai lamba na waton 543. Yace jama'a bainal maghrib wal isha fi lailatin mutira. Manzon Allah ya hada sallar magariba da isha'i a lokacin da ake a daren wani dare da ake ruwa, hadari, ana ruwa. To aka yi magariba sai manzon Allah tashi ya isha'i, sai kowa ya watsi. Kaga za a iya hada su. Kuna cikin masallaci sai hadari ya taso, za ku iya hada salloli guda biyu. Duk da wasu malamai daga cikin su akwai malaman Malikiya, su ma a nan sun tafi akan cewa bai halitta a hada, saboda in aka ce za ta kawo a hada hadan nan, to wani ba Ko iska ya ga ana guguwa sai ya ce liba a hada mu da su. Ko bai ta ba sa akwai irin waɗannan mutanen ba su da hakurin zawa, amma za su kuma in aka ida fa ba gida zai je ba, za a zo majalisa ne a daga zauna fira a ta surutu. To irin wannan bai halitta a hada sallah. Ana dubin yanayi ne, in aka haga alamun cewa lalle wannan ruwan ba irin masu jayewa ba ne nan kusa, sai kai zaman ka. In kana ma gidanka ga ana hadari ba sai ka zo masallaci ba. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu cewa in ana kana gida ka ji ana ruwa, to ba sai ka zo ba, sallu fi rihalikum, kowa ya salla a gidansa, an doke muku. Ina fatar mun fahimta. Amma dai liman shi sai ya zo masallaci. Allah ya datar da mu. Wasu ka ce kuma mustahada, mace mai jinin rashin lafiya, ita ma za ta iya hada sallah guda biyu, wanda mun yi dogon bayani cikin risalatu fi dima'i tabi'iyya, mai son karatu sai ya je nemi littafin. Allah ya datar da mu. Wa ƙara hadisi na gaba ko shine babi na gaba, shine babu qasrus salati, babu qasris salati fi safari, babi wanda ya zo yana karantar da mu rage sallah a cikin halin balaguro. Bancin ka hada su kuma zaka iya ragewa. Duk duniya ba addini mai tsari da kuma tausayi da dubin al'ummar masu yin sa sai musulunci. Yana dubin halin mutane. Shi musulunci yana aiki ne da al'umma mutanen. Shi zaka ga so tari wasu akwai abubuwan da wasu hurare haramun ne, amma wasu hurare ba su haramta ba. Eh, akwai abin da wani hurare haramun ne amma wasu hurin ba su haramta ba, saboda bi'ar hurin. Albi'a muhakkama, yaji malamai usul suka ce albi'a muhakkama. Ana iya samun wani abu ya zama to haramun ne kai a wajenka, amma gun wasu ba a haranta musu ba. Ko gun bai ci karatu? Ana dubin yanayin al'umma ne. Kuma ai shi kansa manzon Allah hatta ba da sallah ya dubin yanayin suwaye ba gare sa, suwaye ba gare sa. In kaga mutanen da ke ba gare ka du'afa ne, sai kai musu irin tasu. Kaga kuma aqwiya ne, suna ci an ci an koshi, ba mala aji a tai. Kaga tsaka tsakiya ne, sai ka tsaka dan takaita. Wannan shine hikimar da musulunci ke karantarwa, saboda ka iya zama da kowa, domin ibada ita kadai ba ta yi sai da mu'amala. Shi yasa zaka ga fiqh guda biyu da akwai fiqhul ibadat, akwai kuma fiqhul mu'amalat. Ga ibada ga mu'amala. Bu'istu li utammima makarimal akhlaq, haka manzo Allah ya faɗa. Duk ibadarka, duk ibadarka in baka da dabi'u masu kyawu, to da wuya ka sha gaban Allah, baya mayuwa. An tambaye manzon Allah suwa suka fi kowa cikin aljanna, ya ce ahsanuhum akhlaqa ko ahsanuhum khulqa, wasu suka fi kowa kyakkyawar dabi'a. Ina fatar mun fahimta. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Daka ƙasar shine rage sallah mai raka'a guda huɗu, mai raka'a guda huɗu ake ragewa. Ba a rage mai raka'a nawa? Biyu ko kuma mai raka'a uku. Ku ji da kyau. In za a yi kasaru sallah mai raka'a huɗu ake wa kasaru, sai a miro ta biyu, amma mai raka'a uku ba a mata kasaru, mai raka'a biyu ba a yi mata kasaru. Duk da na taba jin wani malami da yayin magariba kasaru. Wallahi lazim magariba ai sun yi bulaguro ne suna tahiya, wanda ke bada ya ce shi da shi ake tahiyar, kuma malami ne a garin su. Akai bulaguro, an zo magariba ta kama za a yi sallah, kai malam ya raka'a biyu ya sallame, ce ai cikin halin bulaguro. Suka ce ko garin ma ka kada gani. Shi yasa wani lokaci idan ka ɗauki wanda kake koyarwa da su jahil, ka ɗauke su ai ba kowa ba, to ya da ka sha cikin al'umma, kai kare da mutane suke tare da kai. Matsayin ka da mai da'awa malami, kaka ɗauki kwakwalwar kowa ba ta aiki, kai ne a'a. Wallahi akwai wanda yana zaune karatunsa yayi goman naka. Ko kun baita karatunsa yafi yayi goman naka, kuma yana zaune yana sauraron ka. Ina fatar mun fahimta. To wanda yake faqihi shike gano wannan. Allah ya datar da mu. Malati alhadisu tasi'u wal 20 ba'da al mi'a, hadisi na 129, ana Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma, an samu daga Abdullah dan Umar dan Khattab, Allah ya kara musu yarda. Qala ya ce sahibtu rasulullahi, ya ce na riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa kana la yazidu fi safari ala rak'atayn, ya kasance a halin balaguro manzon Allah bai ƙara raka'a, bai wuce raka'a biyu. Manzon Allah bai wuce raka'a guda biyu.
a lokacin da yake cikin halin balaguro. Wa Ababakarin wa Umar wa Usman kazalika, da Abubakar da Umar da Usman duka haka suke yi. In suka yi bulaguro ƙasar suke yi. Ko kun bayyana ana nihin suna ƙasar raka'a sallah mai raka'a huɗu da dai magriba da subahi. Ita subahi kace zaka yi ƙasar raka'a nawa zaka yi? Eh, guda kenan. To baya mata ƙasar. In kace zaka yi magriba ƙasar sai dai kai raka'a ɗaya da rabi kenan ko? To ya ake raka'a ɗaya da rabi? Na'am, babu rabin raka'a. To sai dai mutun ya raka'a uku baki ɗaya. To maza Allah raka'a sallar azhar da la'asar da lisha'i yana yin raka'a uku ne, raka'a biyu ina cikin hali. To sai malamai suka yi saɓani. Kasan kullum malamai su aka ce saɓani aka doka kamar rikici ne akai, a'a, suna ƙara wa juna fahimta ne. Kowa na ijtihadin ra'ayinsa abin da ya fahimta, saboda karatu suke yi. Su yi karatu ne ba shi yasa suka yi ikhtilafi. In ba ai karatu ba za ka gano ba. Kuma kana da damar ka gina kai ka tafi akan naka ra'ayi, saboda ar-ra'yu muhtaram. Mun fahimci karatu? To malamai sun ƙara wa junan su karatu. Shi yin kasaru a halin balaguro wajibi ne, wa dole ne ko kuma mustahabi ne? Dole ne kai ƙasar ko kuma a'a an so ne kai? Al'a'immat salasa, Imam Malik da Imam Shafi'i da al-Imam Ahmad sun tafi akan cewa mutum zai iya cikawa a halin da yake cikin bulaguro, zaka iya yin cikawa. Misalin ka tahi bulaguro, azhar zaka yi raka'a huɗu, lasa zaka yi huɗu, isha ma zaka yi huɗu, amma sai suka ce kai raka'a biyu shine mafi a'ala, saboda shi manzon Allah yi. To in har zaka iya yin ka cika raka'a hudun ko, to a gunta su fatawa yin wannan abun bai kai wajibi, sunna ne, sunna abin nan ne, mustahabi ne. Ko kun baita? In har zaka iya yin raka'a huɗu amma kai biyun shine mafi a'ala, to kenan an so kai ne, mustahabi ne, ba wajibi ba ne. Sai dai Abu Hanifa da Ibn Hazm suka ce shi kai dole ne ma in kana cikin halin balaguro ya zan tilas wajibi kai raka'a biyu kawai. Aka tambaye su dalili, suka ce saboda har annabin Allah ya mutu in yana bulaguro haka yake yi. Akwai abun da wace dalili kamar manzon Allah yayi? Ba a taba samun manzon Allah ya bulaguro ba yana cikawa da ƙasar yake yi. Har lokacin da ya je yayi hajjatul wada ƙasar yake yi. In an fita yaki ƙasar yake yi. To tunda manzon Allah ya dawwama akai har ya mutu yana yi, suka ce haka ya zan wajibi a gunsu. Kuma suka kawo hadisin Aisha, Allah ya kara mata yarda, hadisin al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim cewa furdatis salatu rak'atayn fa uqirratis salatu as-safari wa utimmatis salatu al-hadar. An farlata sallah rak'atayn a matsayin raka'a biyu, sai aka cika raka'ar da ake in mutuna cikin gida sai ya ƙara, in yana bulagur kuma sai ya bar su a raka'a biyu. Kuma su ƙara kawo dalili har yau, suka ce Allah ya ce falaysa alaikum junahun an taksuru minas salati in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru. A guje to jama'a, wani ra'ayi ne? Menene muke akai? Shin wajibi ne ko mustahabbi ne? Fatawar Ibn Taymiyya a nan shine cewa an kyamace ka cika, makaruhi ne mutum yana cikin halin bulaguro ya cika sallarsa. Sai dai abin da muke akai shine kawai sunna ce muakkada, sunna ne muakkada. Allah ya datar da mu. To mu je karatun juma'a ko? Ina jin karatun haka ya mun fahimci karatun aiko, masha Allah. Muna yi ne dan a fahimta, ba a ta saura, a'a, a gano masail, saboda littafi ne na hadisai amma fiqh yake koyarwa. Malai ce babul juma'a, babi wanda zai karantar da mu falala ta ranar juma'a, hukuncin sallar juma'a da kuma ababen da suka shafi sallar juma'a ko suka da alaka da sallar juma'a. Ita juma'an nan ita ce rana da ake tilo ɗaya Dan a cikin Alqur'ani Allah ya kira rana guda biyu ne kawai cikin Qur'ani. Rana ta fara, Malam Bashir, wace rana ce ma banda juna kawo ta wa Juma'a? Allah ya ambaci Juma'a cikin Qur'ani. Idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati, kaga an ambaci mi Juma'a, ranar min yawmil jumu'ati. To kuma akwai wata rana da Allah ya ambata, wace rana ce? Wace rana? Na'am, wace rana ce? Bancin Juma'a Allah ya ambata wata rana, ranar Asabar, yawma sabtihim. Akwai Asabar da Allah ya ambata, ranar Asabar. Allah ya datar da mu. To Juma'a iri ne mai girman gaske. Juma'a iri ne mai girman gaske, iri ne mai tarin alkhairi da albarka. Daga cikin alkhairin Juma'a da albarkarsa, akwai wani lokaci in kai addu'a, wannan addu'ar ba ta tsayawa banza, ta wuce gaban Allah. Shine kafin awa guda da rana ta faɗi. Rana ka dibi ƙarhe nawa rana take faɗuwa, to sai ka di gabanin rana ta faɗi da awa guda, duk abin da ka roki Allah a wannan lokacin an kare maka, wallahi an biya maka buƙatar, inji manzon Allah. Allah ya datar da mu. Malai ce an alhadith al-thalathuna ba'da al-mi'a, hadisi na 130, an Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi radiyallahu anhu, daga Sahal dan Sa'ad as-Sa'idi, Allah ya kara masa yarda, ya ce anna rajulan, anna rijalan, afwan, wasu mazaje, tamarau fi minbari rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sun yi musu, tamarau sun yi musu. Ai musa musu ko me ma'anar musu? Me musu? Eh, ai wannan ya faɗi maganar da wani bai yarda ba, sai a ta maganganu akai. To sun yi musu fi minbari rasulullah min ayyi udin huwa, game da minbarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wani icce ne aka yi sa. Wasu mazaje sun yi musu game da mimbarin annabi, kusa mimbarin farin da manzon Allah ya kakin a gina masa mimbari na laka, saman kututturen icce yake hawa yana huduba. Lokacin daga cikin mu'jiza sahabu suka ce muna jin kukansa, suna jin kukan wannan iccen yana kuka a garin Madina saboda manzon Allah ya daina hawan sai yana huduba. Ko kuma ci karatu? To su suna tambaya, sun yi musu wai mimbarin annabi sallallahu alaihi wasallam da wane icce ne aka yi sa. Faqala Sahal, sai Sahal ya ce min tarfa'il ghaba, ya ce daga wata itaciya ce ta gehen gari, tace tarfa'il gha, yaga ce tarf ana nihin gehe, gefen gari. To wanda itaciyar wasu suka ce tana kawa da goriba, sai dai goriba ta fi ta girma. Tana kawa da goriba, amma dai goriba ta hita. To ne ce ne goriba girma, goriba ta fi girma, yana kawa da goriba amma goriba ta fi girma. Wane ya ce ne? Babu manoma nan. Eh, giginya a igiya ita wata da masha Allah tana da kawa da abun nan da goriba, sai da goriban ta fita girma. Wala Allah ya kasance giginya ce, amma dai bai faɗi sunan ba, shi ce tarfa'il ghaba, iccen gefen gari yake. Malamai da suka zo shari suka ce iccen yana kawa da goriba, sai dai iccen goriba ya fi sa girma. Mun bayyana ko? Wa qad ra'aytu rasulati, wata rana ta ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qama alaihi, ya tsayo akan wannan mimbarin na iccen, fa kabbara, sai ya kabbara ya ce Allahu akbar, wa kabbara an-nasa wara'ahu, sai mutane suka yi kabbara a bayansa. Wa huwa 'ala al-minbari, lokacin da ya kabbara yana saman minbari. Summa raka'a, sai ya ruku'i, fa nazala qahqara, sai ya juyo ya sauko da baya baya. Qahqara shi ne yayi baya baya, yayi marsh arrière. Ai musamman marsh arrière ko To sai ya marshare da ya ruku'i, sai ya ba juya ba, a'a, sai ya sabko daga mimbarin daga baya baya, saboda shi mimbarin manzala ta gaba ake taka shi, ba ta baya ba, ta gaba ake taka mimbari. To da ya taka, yana tsaye, sahabbai suna ganin jikinsa, da zai sauko kuma sai yo baya baya, ya sauko baya baya, hatta sajada fi asli al-minbari, sai da ya zo tushen mimbarin sai ya sujuda akai. Ma'ana kenan da ƙasa inda aka kafa mimbarin kenan ko, da ya zo nan sai ya sujuda akai. Summa ada, da ya tashi sannan kuma ya koma sama mimbarin, hatta faraga min akhir salati, har sai da ya raka'a ta ƙarshe a cikin sallarsa. Summa aqbala ala an-nas, sai ya fuskanci mutane. Faqala, sai ya ce, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inna ma sana'atu hadha, kun san dalili da nan yin wannan? Suka ce a'a. Yace to na yi wannan ne lita'tammu bi, dan ku koyi da ni, ku ga abin da nake yi, ina sama da ku kuna kallo, dan ku yi koyi da ni. Wali ta'lamu salati, kuma ku koyi da nake yin sallah, inji Annabi Muhammad. Allah ka ƙara mana san manzon Allah. Na rantse da Allah, duk wanda bai so manzon Allah yayi aikin banza a rayuwa. Kai ko saboda wannan karantarwar da yayi maka, aka sauwaka maka al'amari, aka fitar da kai daga duhun jahilci. Kai in ba zawo manzon Allah ba, ai da ina jin yanzu mutane da yawa suna aure da uwayensu ko? In ba dan zawar manzon, wani da yawa wani sun aure kannansu ko diyansu, amma sai ya nuna mana, ya sada mu da Allah subhanahu wataala. Ai dole ka so manzon Allah, san annabi ibada ne. Kuma wallahi ku gano wani abu, mutun yana ƙara san annabi ne ta hanyar ƙara bibiyar karatun sirarsa, kana ƙara karanta tarihinsa, irin abin da yayi fama. Kaga ba wanda ya kai malamin da ke karantar da mutane addini alkhairi a cikin al'umma. To shi kuma duk koyarwar ka, manzon Allah ya fi ka ƙwarewa wajen koyarwa. Haka ne ko? To Allah ya ƙara mana san annabin Allah. Yace ya ku mutane, na yi wannan ne dan ku yi koyi da ni, kuma dan ku sai da nake yin sallah. Wa fi lafzin, a wani lafazi, fa salla, sai yayi sallah, wa huwa alaiha, yana saman wannan minbarin. Thumma kabbara, sai yayi kabbara, alaiha, akanta. Thumma rafa'a wa huwa alaiha, sanan ya tashi tsaye yana sama akai. Thumma nazala qahqara, sai ya zauko da baya baya yayi sujuda. Wannan shine hadisin, yana karantar da mu yin halaccin yin motsi a cikin sallah. Sannan kuma babu laifi ka jagoranci mutane sallah dan ka koya musu yadda ake yi. Babu laifi ka jagoranci mutane sallah dan ka koya musu yadda ake yin wannan sallar. Sannan kuma babu laifi liman ya dan hau sama da al'umma dan ya koya musu. Kun ga manzon Allah ya hau ko? Sannan kuma ya halitta kai dan yi motsi cikin sallah, amma motsin da bai bata sallah. Da wani ne na sha faɗa cewa idan mutum yana sallah, salularsa tana ƙasa, sai aka kira shi kuma tana kuka, liman na tsaye na ruku'i, yanzu zai bari ne sai ya je sujudan ya kashe sallar, ko kuma zai duka ya ɗauko ne ya kashe? Na'am, kai ne kake sallah, sai ka aje wayarka a ƙasa a cikin masallaci ƙasan tafi, kai kuma kana tsaye ana sallah da kai, sai kuma aka kira ka, ka manta baka sanya sallular silence ba, sai ta tashi da kuka, kuma liman na cikin kira'a, kuma kukan sama sama. Yanzu zaka bari ne sai an je ruku'i ka kashe sallar, ko kuma ya zaka yi? Idan mun fahimci hadisin nan da kyau, yana karantar da mu babu laifi ka duka ka ɗauko ta ka kashe ta. Iyaka in dai ka fahimci hadisin, saboda abin irin harakat motsi cikin sallah bai bata sallah. Ko tana cikin aljun, ka sa hannu cikin alju ka fito ka kashe, duk wannan zaka iya yin ta. Ina fatar mun fahimta. Sannan kuma ana son in zaka koyar da mutane a matsayinka na mai koyarwa, to kai amfani da usulubi mai kyau, banda hantara, banda kiyama, ka nuna ƙauna da soyayya ga wanda kake karantarwa. Wannan shi zai sanya su kama abin da muhimmanci. Ka dubi duk yadda manzon Allah yake koyar da sahabbai ko, wallahi cikin tausasa musu yake yi. In aka ce mutumin nan bai sani ba, to kai ka bi usulubi da duk ya kamata dan ka koya masa, saboda wala Allah cikin duk abin da kake na alkhairi da ibada, to wala Allah wannan koyarwar da ka kai masa ta iri ɗaya shine sai ka shiga ka aljanna. Na baku labarin wani mutum ko nan, na ba da labarin daga cikin magabata, akai wani malami kusan shekara 60 yana karanta da mutane addini. Shekara 60 ba fashi, Bai da sana'a da ta wuce karantar da mutane, bai da wata sana'a sai karantar da wa. Wata ran an zo sallar subahin, sai wani dattijo ya makara, ya zo latti, ko da zo an kare sallah. Kaga ta kama latti zai sallah shi kadai. Malam sai ya kabarta sallah. Ashe dattijo ko Fatiha bai iya, kuma duk koyi da hurhura a cikin sa. To wannan malami yana kallon sa lokacin da yake sallah yana karanta Fatiha, sai ji bai iya Fatiha ba. Sai da bari kowa ya wace, dattijon ya tafi, sai ya bisa. Yace ba ni ko babakan Fatihan nan da gyara a ciki. Ai ga yadda na ji akwai abin da ya kamata a ce an gyara saboda ma'anar ta sauya kare cikin usulubi ne. Sai to da yake ya girma yi wanda ya shekara sai kaga shi ma ai ba baya ba ne ko. Malam kawai shi ma sai shiga, suka dawo masallaci. Wuni suka yi sai da rana ta faɗi yana koya masa Fatiha. Wuni yayi Fatiha kawai sai da ya lakana masa ya iyata. Bayan Allah ya ma wannan malamin rasuwa, ɗaya daga cikin ɗalibansa sai Allah na masa shi a mafalki, gashi cikin aljanna. Kusan magabata Allah na masa irin wannan ni'imar. Sai yayi mafalkin ga malam a aljanna kuma suna fira da malam. Sai ta mishi akar maka Allah, wai wani aiki ne kai Allah ya karɓa har Allah ya sanya ka aljanna? Ce masa wani kaga duk karantarwar ta da na yi shekara kaza nan da na yi na karantarwa, wallahi ba su suka kai ni aljanna ba. To malam, menene kake aljanna? Miye Allah ya duba aka saka aljanna? Yace wata rana kaje abin da ya faru, wannan karatun da na koya ma wannan dattizon hanya iya Fatiha, ya ce wallahi shine sai shiga ta aljanna. To wala Allah inda bai wannan karatun mai aka yi sai da ta tashin hankali gaban Allah. Wala Allah shine aka yi da ikhlasi, aka yi da kyakkyawan niyya, saboda so da yawa mutum zai zo ya karatu, wa'azi ko karantarwa ko kuma wani abu na daban, amma har ga Allah shi ya san a zuciyar shi ba dan Allah yayi ba. To irin wannan Allah bai kalla wannan abu. To amma abin da kai dan Allah shi Allah yake kalla. Allah ya dacar da mu, Allah ya samu wani lafiya. Hadisi na 131, hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa dace, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah yana fada ya ce man jaa minkumul jumu'ata falyaghtasil, duk wanda zai zo juma'a to yayi wanka. In ka jance al-ghusl ko yaghtasil a karatun fiqh ana nihin yayi wanka irin na janaba, wankan ibada, ba wanka ba suka sa susu da sabulu, a'a kai wanka irin wankan janaba, wankan ibada. To duk wanda zai je juma'a, inji manzon Allah ya ce falyaghtasil, wato yayi wanka. Jama'a mun fahimta? To sai malamai suka yi saɓani hukuncin yin wanka ranar juma'a, shin wajibi ne dole tunda manzon Allah ya ce kai dole sai kai, ko kuma a'a alastihbab an so kai? Malaman zahiriya suka ce wajibi ne, suka kawo hadisin al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim muttafaqun alayhi. Ko zan ga ce hadisi muttafaqun alayhi ya sha wanda a ce rawahu al-Bukhari wa Muslim, dan muttafaqun alayhi lafzuhu lafzul Bukhari, lafzul Muslim lafzul Bukhari, abin da Bukhari ka shine Muslim ka, babu canjin lafazi a ciki. Yace ghusl yawmul jum'ati wajibun ala kulli muhtalim, hadisi ne ingantacce. Wankan juma'a, wankan ranar juma'a wajibi akan duk wanda ya balaga, duk wanda yake mafalki, duk wanda ya balaga wankan juma'a wajibi ne kansa. Suka ce to dan haka wankan juma'a wajibi ne, idan malaman zahiriya. Sai dai mafiya yawan malaman jamhur sun tafi akan cewa mustahabbi ne kai, sunna ce muakkada, bai kai matsayin wajibi ba. Dalili hadisi rawahu al-khamsa, malaman hadisi guda biyar suka fitar da hadisin, suka ce man tawadda'a yawmal jumu'ati fabiha wa ni'ma wa ni'mat wa man iktasala al-ghusl afdal. Suka ce duk wanda yayi arwala a ranar juma'a fabiha wa ni'matu, ma dalla da ita, amma wa man iktasala al-ghusl afdal, wanda yayi wanka shine mafifici, shine yafi. To wanne za mu doka a cikin malaman maganganun malamai? A zahirin hadisi yana karanta da mu cewa wajibi ne kai wanka ranar juma'a, to me zai hana ka kai? Zahirin hadisi yana karantar da kai, to kuma in kai wankan za a baka lada. In annabi ya ce kai abu sai kai dan annabi ya ce kai, to za a baka ladar yin wannan abun. Haka duk wanda zai zo juma'a sai ya wanka ya zo juma'a, to za a ba sa ladar wankan juma'a, Sannan kuma za a ba sa ladar zuwar juma'a. Kaga lada nawa kenan? Amma idan kai arwalla ka zo, lada guda za baka, ladar sallar juma'a. To wacce kake da buƙata? Na'am, a baka biyun ko ɗaya? Eh, biyun sun yi ko? Ai walaysa zakaru kal unsa, miliyan 1 ba ɗaya ke da miliyan 2 ba. Eh, gwara biyun da baka miliyan 2 da baka miliyan 1. Wala Allah ladan miliyan ce Allah ke bayarwa, ba mu sani ba. To gwara Allah ya tara maka miliyan 2 da baka miliyan 1. Ina fatar mun fahimta. Hadisi ne gaba jama'a, hadisin Jabir dan Abdullah, hadisi na 123. An Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma qala qala rajulun wan nabi sallallahu alaihi wasallam yakhutubu, ay jaa rajulun wan nabi sallallahu alaihi wasallam yakhutubu. Wani mutum ya zo a masallacin manzon Allah. A lokacin da ya zo, manzon Allah yana khutba. Wannan mutum suka ce sunan shi Salik al-Ghatfani. Salik al-Ghatfani shine ya zo masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da ya zo, annabi yana cikin halin khutba, yana wa mutane khutba a ranar juma'a. Fa qala, sai ya ce, sai annabi ya tsaye da khutbar, sai ya ce asallaita ya fulan? Yace ya kai Salik, kai raka'a biyu tahiyatul masjid kenan ko? Dan a karantar da kai kada ka kuskura ka shiga masallaci ka zauna ba kai tahiyatul masjid ba. Raka'a guda biyu da ake yi kowane lokaci, an ba ko lokacin da aka haranta yin sallah, to zaka iya yin ta. Kusan ba a sallah bayan al'asar ko? To in ka shigo masallaci bayan al'asar sai ka yi ta. Ba a sallah bayan subahi, in kai nafila in ka shiga masallaci bayan subahi sai ka yi ta. Ba a sallah rana na tsakiya, in ka shiga masallaci a wani lokacin sai ka yi. Haka in ka zo masallaci ranar juma'a liman na huduba, duk da mas'ala ce khilafiya gun malamai, zaka yi ko ba zaka yi ba, za mu gani. Annabi ya ce a sallaita ya fulan, kai nafila tahiyatul masjid ya kai wani? Qala, ya ce la. Annabi ya ce manzo Allah bai ba. Qala, sai manzo ya ce farka rak'atayn, tashi kai raka'a guda biyu. Wa fi riwayatin, aw ta riwaya, fa salli rak'atayn, raka'a guda biyu. To saɓani da malamai suka samu shine a nan, shin mutun zai yin tahiyatul masjid a lokacin da liman yake yin khutba ko ba zai yi ba? Ka iske liman na khutba kuma kai ka shigo masallaci, zaka iya yi ko ba zaka iya yi ba? Malaman Shafi'iyya da malaman Hanafiya da mafiya yawan malaman hadisi suka ce in har ka shigo masallaci liman na huɗu ba, za ka yi nafila raka'a biyu ka zauna. Aka ce dalili, suka ce annabi ya faɗa, idza jaa ahadukum yawmal jum'ati wal Imamu yakhtub falyarka' rak'atayn. In mutun ya zo masallaci ran juma'a liman na huɗu ba, ya raka'a guda biyu. Amma Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, da Imamu Abu Hanifa suka ce in ka shigo masallaci ranar juma'a liman na huɗu ba, zaunawa zaka kai shigo baka koki. Suka ce dalili, saboda Allah yana faɗa a cikin Alqur'ani mai girma, wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu. Hudubar cikin ta ana karanta Alqur'ani, da haka in ana karanta Qur'ani ba buƙatar mutum komi, shiru zaka yi. Ko kun baita? Suka kawo da wani hadisi har yau, suka ce ai manzon Allah yake cewa idza qulta li sahibika ansit yawmal jumu'a faqad lagauta. In har ka cewa abokinka, makocinka a masallaci yi shiru liman na kudu ba, to kai lagau, kuma duk wanda ya lagau bai da sallar juma'a. Lokaci ya mala abba, lokacin da nayo yayi saurin yi mala abba. To menene abin da ya kamata yi? Na'am, na farko dai ga cikin abin da za mu doka a nan, tun ana cikin lokaci yayi, an shar'anta mana yin, an shar'anta khutba a ranar juma'a. An shar'anta khutba a ranar juma'a. Sannan kuma zaka iya yin raka'a tahiyatul masjid matakar ka zo masallaci liman na, in dai ba an tada sallah ba ne, in ba an tada sallah, in dai khutba ake, to zaka iya yi. To tambaya, wanda shi bai shigo masallaci ba, harabar masallaci yake cikin da zai iya rakatan, zai iya abin nan tahiyatul masjid? Sai a ce ai harabar masallaci ba masallaci bace. Bai ta da kyau, harabar masallaci ba masallaci bace, amma da yake ranar juma'a sahu na kai can, in har sahu ya kai can kazo, to zaka iya yin raka'a, zaka iya yi. Amma in dai babu kowa, to.
To kuma kai ina ba cikin masallaci kake ba, haraba masallaci bace. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Nan ya kamata mu tsaya. Abinda muka faɗa ya zamanto gaskiya, Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta muna. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.